Kano gari na masoya da na FM. Mita 88.5. Muryar zamani, muryar zamani.
Malam Hassan ne ya tsaro da shirin. Malam Hassan, kai ka ba kai masa maraba, ba ni bane. Ko ba haka ba? To shi kenan.
Da an ce ni ya dace yi mishi maraba. To Malam Usama Bashir Dan Dago, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka na Kano gari na masoyanka.
Ina amsa.
To Malam Bashir, sai ka tsora kuma tunda ai daman kai na kan shirin. Na mishi barka da zuwa.
To wannan ma abin da ke so kenan. Usama Bashir Dan Dago, Usama Sidi Usama Bashir Dan Dago shine bakonmu na biyu, kuma alhamdulillah na cikin wannan ɗakin yaɗa shirye-shirye. Muna maka barka zuwa, Usama.
Ina amsa.
Sai ka buɗe bakin ka, sai ba haka ba na gidan ma ba za su ji ka ba, balantana nan. Saka akwai fata da na alheri wanda in muka karanta takardu na gani tun ji an rubuta fatan alheri gare ka da wasu abubuwa, amma na faɗa Malam Hassan shi ya shirya wannan shirin gaba ki da ya tsaro shi. To bari baka dama ka kai maka da al'ada ta nuna ka bada tarihin rayuwarka in kana a ɗan taƙaice cikin rabin minti ko minti da bari baka dama sai Usama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ni dai an haife na ɗan Dago, na yi wayo a Gaida. Na yi wayo a Gaida, na yi makaranta ta a firamare, na yi a Caranci.
Primary school.
Primary school na yi a Caranci.
Secondary kuma yanzu?
Secondary kuma ina yi a Goron Dutse.
Masha Allah. To za ka auna shekarunka sun kai nawa yanzu?
Ni dai yanzu shekaru na sun kai, yanzu ana cewa na kai 20.
To, ashe an tafi kenan. To Allah wa shekarun albarka. Kuma akwai Faruku Bashir ɗan da gona, mutane da dama sun fi sanin sa a cikin abubuwa, yana motsawa cikin harkokin ba maza Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 6 zuwa ta 7 ya shiga yanzu. Shin kai ka riga shi fara harkokin nan ne kuma shi ya riga ka?
A Faruk ya riga da fara.
Sai ake kai wani saken ya zama cewa shi ya riga ka.
Da ni harkar yaban nan dai da ban iya komai ba. Sai na ɗan fara, na ɗan fara, na ga zan iya. Sai kuran na ɗora na ci gaba.
To alhamdulillah, akwai wato irin maulidai da majalisai da ake zuwa, ka taɓa tashi ka bar Kano saboda majalisin da yanzu har ka ta fara motsawa, ka taɓa barin Kano da niyyar majalisi ko makamanci wannan?
Ina bari sosai. Inda duk inda zaka je na je.
Ba haka ba, haka ba Saudiya ne kawai ka je ba?
ne. Ban je ba.
Amma duk inda Bashir na gwada je ka je. Gaskiya ne yanzu haka, amma dai ka dan taɓa abin da ka taɓa ne.
Na taɓa abin da na
To sai dai baka Allah ya baka dama kai ta yi, kai ta yi. To akwai yanayi na waƙoƙi, tunda ka shigo cikin harkar, da wace waƙa ce ka fara taka rawa a cikin fagen yamma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka jika?
Na fara ne da Ta'alal Bait Ummu Sharafa.
Ummu Sharafa.
Da ita na fara yi.
Ummu Sharafa. Wato ta Ahlul Bait. To ita wani waƙa akan sharifi aka wa kenan. Ahlul Baiti. Haka ne? Saboda haka akwai wato bayanai a cikinsa da wasu abubuwa da suka shafi su Ahlul Baiti. Ita waƙa ta farko.
Ita ce waƙa ta farko.
To mutane suka dan ji diri haka ko wata matsala an ce wannan waƙa kace ta farko ranar da zaka buga ta kaji kana dan rawar jiki ko kuma ka kasa an samu matsala. Ka samu irin wannan matsalolin a ciki?
Gaskiya na dan samu amma kaɗan.
Kaɗan.
Ban dai samu da yawa ba.
To kuma zuwa yanzu ba ana samu ko kuma yanzu ka kwarance sosai?
A yanzu ina dan samu dai, ba dai sosai ba, ina dai samu. Ba zan ce ba na samu ba.
To kana da halaka da wasu ƙungiya?
Eh, ina da kungiyoyi.
Ƙungiyoyi?
Jama'a mun zauna a wani mitin a wata ƙungiya ta wannan Sha'ara'un Nabi da Sahibu Salati. Jiya mun zauna mitin.
Kana cikin ƙungiyar yanzu haka kenan?
Ina cikin ƙungiya, an ban ƙungiya, har an ban magami a ciki.
Masha Allah. To ni ko gan dan Sha'ara'un Nabi. Amma kai ka tabbashi wata Sha'ara'un kuma daban. Ba anya ko ba za to duk dai fage ne na manzon Allah din.
Eh, kai ta kasa ne gaba ɗaya man Bashir. Shi kuma wannan wani reshe ne a jihar Kano.
Gaskiya ne, gaskiya ne wala Hassan. To ina ganin bari mu dan hutar da kai mu dan ita wannan waƙa ta Ahlul Baiti, wacce ita ce waƙa ta farko da ka fara, mu ji za mu masu sauraro za su ji ɗan inda inda da kamu kamun yadda abin yake. Bari mu saurara mu ji insha Allah waƙar Ahlul Baiti, daga an ji ta wato za a ji akwai matsala ne ko babu. Ma'ana nan ji kai ɗan inda inda a cikin sa ko koyaya. To bari mu kuma wajen Malam Buhari mu dan jiyo ta wannan waƙa sai mu dawo cikin shirin insha Allah.
Sama. Mai kyan sura, mai kyan gashi, laushi ya zace a tafa. Ni ba ni da kowa ban da ku alƙali ya sharafa. Yardar ka da ɗaga Hassan da Husaini na mai maka. Da Aliyu kwamandan yaƙi na mai maka. Ahadin suka sa su faɗi maturmi shadaka. Mai kyan nasaba, mai kyan sura, mai dutse da har da safa. Na shirya yabo ga Karima tsokar annabi. Yar masu isa, uwar masu isa ta annabi. Mata ga isasshe Aliyu mayakin annabi. Na kare da ke a kula da ni a riƙa mini babban shugaba.
Da kowa in ban da ku ko ya Ummu Sharafa. To alhamdulillah, kowa ya saurari wannan. Yanzu muna tare da Malam Hassan mai yabo, sai ke cewa wannan komai ka ɗau sak irin na ubanka, kar ka ce na zage ka, yi haƙuri. To na ce ai haka lamarin rayuwa yake. To alhamdulillah, ita wannan ita waƙa ka ta farko wacce ita ka fara shiga studio ka buga. To alhamdulillah, kuma tana ɗaya daga cikin wanda ka yi sa a wurare da yawa. Za ka iya sanin wani waje da ka yi ta wanda ta ba mutane sha'awa haka a nan wajen Kano ko Kano?
Ya zan tuna ranar da muka je Kaduna da kai, lokacin da baka yi ba mu da Faruku ka ɗora. Lokacin da na yi ta, ta barya mutane da yawa. Na ji daɗi ne ma.
Ƙwarai da gaske. To mune maka fatan alheri a cikin wannan harka ta ku ta yabo. To a cikin gidan ku kenan, gidan Fatima shine sunan gidan ku. Akalla akwai sha'irai sa su kai nawa? Mawaƙa a cikin gidan, cikin tsukun gidan akwai guda nawa? Za ka iya kawo su?
Gidanmu duk wanda aka tasa zai yi yabo. Duk wanda aka tasa aka ce ya yi yabo zai yi yabo.
Alhamdulillah.
Wurin dai mu ne muke fitowa muna yi, su sun tsaya.
Sun tsaya waje guda.
Sun tsaya, amma duk wanda aka tasa zai yi yabo ba.
Gaskiya idan a haka ne Mahmud ya riga kama tabawa shi ma, amma yana waje. Amma yasa harkar karatun sa dai a gaba. To muna fatan Allah ya dafa duka. To alhamdulillah, bari ka baka dama kai maka dan zauna ka huta, saboda ne lokaci za mu sake tashi gaba mu gama fa tukunna. Ka je ka dan zauna ka huta kafin ka dan sha ruwa kafin mu dawo cikin. A gurguje Malam Usama, kashi na biyu ne maka barka da zuwa. Ka buɗe baki sosai.
Ina amsa.
To Malam Usama, a cikin gidanku ka faɗa ka ce duk wani aka tasa zai yi. Zai waƙa. To kai kuma a ciki Allah ya maka wata baiwa ka tashi, ni dai abin da wani suke gaya min cewa kana yin yawanci kana yin yawan yin waƙoƙin babanka ne. Gashi ba ta saka fara ba. Kaga ya kamata jama'a su gane cewa farawa ma ba da ta saka fara ba. Kana yin naka na kanka. A cikin waƙoƙin mahaifinka. Wacce ce kai da lokacin da kai suka ji daɗin cewa ka maimaita abin da mahaifinka yi?
Ya a waƙoƙin da na yi, wadda dama ita ce ta biyu da na uwar sharifai.
To uwar sharifai ma ka yi.
Na ji daɗin ta sosai.
Lokacin da ka
Lokacin da na kuma bata ban wahala ba.
Na damun ka saba ji ai dole ba su bara ta baka wahala ba. To amma bayan uwar sharifai da wani waƙa da wani waƙa kuma ka yi a cikin waƙoƙin mahaifin naka?
Ai waƙoƙi da yawa na yi, Taimaka Rabbana Almis. Sannan na yi Samarin Zamani.
Samarin Zamani.
Sannan na yi Ta'aziya wadda kai wa
Sharif Rabiu San Baba?
Eh.
To na yi tare da ni da kai da Faruku muka haɗu muka yi ta duka.
muka haɗu mu Mun yi.
To ina ganin wani sako za ka miƙa na godiya musamman tun da ka shiga cikin sha'irai. Kana dan mu'amala da su. Akwai wani abokai ne a cikin harkar sha'irai zaka ji daɗi, zaka iya musu godiya bisa ga yadda kuke tafiya tare suna tallafa maka?
Eh. Akwai ƙungiyar mu ta Safinatu ƙarƙashin jagorancin Malam Awwal Gaida.
Na'am.
Yana taimaka mana sosai sosai. Muna godiya. Allah ya ƙara riƙawa. Allah ya ƙara shi.
Amin. To amma na akwai gyaran da ka samu maka kashi da ka sa aka magana gidan ku saka ce gaida. Gidan ku ba gaida ba ne.
Eh.
Ja'in ne.
Eh, ja'in.
Saka ja'in yamma ake cewa gurin.
Eh.
So da haka anan ka rayu kai karatu a nan da aka haife ka, amma anan ka rayu kai ci gaba da abubuwanka. To bari mu guje wajen malam, wato Malam Buhari, mu ji ita ɗaya daga cikin waƙoƙin mahaifinka wacce ka juya. In muka ji saboda cikin shirin sai mu buɗe layin waya don a mu ida sako kuma sai a buɗe layin waya a gurguje. Bari mu je wani Malam Buhari mu ji ita ɗaya daga cikin waƙoƙin da kai na mahaifinka.
Tilasin gaida dide Khadija kurama mai albarka, kaka gurin mazaje. Kai ni ku bar ni yau na ɗaukako wurin Khadija zanje. Dan na ga sirka dukkanin ya zo na zo a bani domin faɗin mutum. Bar ganin Usama na ɗan dago yau ya taho a guje. Tilasin nemo birki in gaida da gidansa zanje. Yan uwan jini sirki gun annabi uban mazaje. Kai ya rushe kafirci na zo a bani domin faɗin mutum. Wallahi na faɗa mai kyan hali domin ta ɗan haram ne. Wanda yake Aliyu mazan fama wallahi gungumi ne. Tun a duniya an ga ɗan wuta makamashin wutar ne. Wuta ba za ta cika ta ma ba da masu kyan Aliyu da faɗin
mutu. To, aiki ga mai kare ka. Malam Hassan, kaga 'yan ku sun tafi, su ma suna ɗan tattaɓawa.
Wai alhamdulillah, babu abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Gaskiya ne.
Da Allah ya sa suka tashi akan wannan abu da muka ɗauko shi. Da yaban fiye halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, gashi kuma suna koyi da shi, kuma abin sha'awa ne a gare mu.
To Malam Hassan, tambaya mun fa Usamatu yana da wata lambar waya ce wanda zai iya bayarwa idan an buƙaci neman sa, ba sai an haura ta wajen babansa ba tukunna.
Abin da za mu ce da Allah sai godiya. To Malam Usama, kana da wayar da za a neme kai tsaye wanda ana so a gaishe ka majalisi?
Eh, ina da lamba waya.
To za ka iya karanta mu masu sauraro.
Eh.
To ban ita.
Za a iya nema na a lambar nan 081 sai 00 guda uku sai 41 sai 13 sai 6.
Shine kama kenan 081 000 41136. Ina ji a wannan lambar za a samu Sayyidi Usama Bashir Dandago.
Gaskiya ne.
Masu son buƙatar neman sa ga majalisi ko kuma su tattauna da shi akan yadda ake yada harkar yabo ga fiye halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To muna godiya Malam Usama, kai ma ka iya zuwa ka zauna ka da huta, don yanzu za mu shiga ita ƙungiyar nan tamu ta garin Minjibir kamar da muke.